Mutum 650,000 ne suka mutu sanadin fari a shekara 50 da suka wuce, wannan ya sa fari ya shiga cikin munanan bala'o'i. Kamar yadda masana kimiyya ke cewa, an samu ƙaruwar fari a 'yan shekarun nan. Ga wasu tambayoyi da ake yawan yi game da fari. Mene ne fari? Fari yana nufin kwashe tsawon lokaci ba tare da an yi ruwan sama ba, lamarin da ke haddasa ƙeƙashewar ƙasa. Za a iya kasa fari zuwa ajujuwa uku, kamar yadda fari ya shafi muhalli ko aikin gona, ko kuma abubuwa da ke da alaƙa da ruwa. Ana samun fari ne bayan tsawon lokaci saboda ƙaruwar yanayin zafi da kuma sauyin yanayi, sare itatuwa da kuma raguwar ingancin ƙasa ko kuma tsananin buƙatar ruwa saboda ƙaruwan aikace-aikacen gona da ƙaruwan jama'a su ma suna jawo fari. Waɗanda matsaloli fari ke jawowa? Matsalar ƙarancin ruwa za ta shafi kashi 40 cikin 100 na al'ummar duniya daga yanzu zuwa shekarar 2030. Ƙarancin ruwa yana mummunan tasiri kan muhalli da kuma kan tattalin arzikin yankunan da al'ummomin da farin ya shafa. Bugu da ƙari, rashin ruwan sama na janyo bushewar ƙasa da dazuka, wanda ka iya jawo wutar daji da kuma shafar aikin gona, wanda hakan ke haifar da yunwa a faɗin duniya. Ƙarancin ruwa zai iya jawo ƙazanta da rashin tsaftar muhalli, abin da zai iya haifar da yaɗuwar cututtuka kamar kwalara da cutar salmonella. Fari zai iya tilastawa mutane da dama da dabbobi su yi hijira don su koma wurare inda ake samun wadataccen ruwa mai tsafta. Yin tattalin ruwa yana da amfani sosai. Ku tabbatar da cewa ba ku yi ɓarnar ruwa a gida ba. Ku yawaita duba inda ruwa yake yoyo tare da rufe kan famfo yayin da kuke wanke baki ko kuma wanke-wanke. Idan kana so ka yi rigakafin matsalan, to sai ka shuka bishiyoyi don hakan zai magance sare dazuka.